Tambaya na farko yana cewa, assalamu alaikum, Allah Ubangiji ya kara malam lafiya. Tambaya ta shine, malam, yaro ne ɗan kimanin shekara 7 sai ya maka laifi, wai in baka yafe masa ba Allah zai tuhume shi?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraron mu, muna muku barka da zuwa cikin wannan shiri na tambayoyi. Kamar yadda mai tambaya ya cewa yaro kankani ne dan shekara 7 sai ya maka laifi, shin in baka yafe mashi ba Allah zai kama shi da laifin gobe kiyama? Shari'ar musulunci ta sa mizanai iri daban-daban na yadda za a auna ayyukan mutane. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an ɗauki alƙalami akan mutum uku, kamar kenan duk abin da suka yi ba a rubutawa. Ɗaya daga cikinsu akwai yaro kankani. Shi yasa ma malamai suka tafi, misali yanzu yaro kankani ɗan shekara 3 ko 7, sai ka zo da shi masallaci ya yi sallah, wanda cewa aka yi a umurce shi ya yi sallah yana shekara 7. To babu shakka yana shekara 7 in ka umurce shi ka bi umurnin manzon Allah kuma kana da lada. To ma ibadar da yayi ana rubuta mishi lada? Malamai suka ce ladan yana komawa ga wanda ya ba da wannan umurnin, saboda shi yanzu hadisin annabi ya ce alƙalami ya hau ya tashi daga kansa sai ya balaga. Shi yasa ba wasu malamai suka ce idan yaro kankani aka tafi da shi aikin hajji, kuma aka yi ɗawafi, aka yi komai da shi, duk abin da ake aikin hajji an je an yi da shi, hajjinsa suka ce ya inganta, amma in ya balaga sai ya sake. Su kaga kenan kamar ladan wancan hajjin bai isan masa ba. So da wannan malamai suke kallon cewa yaro kankani yana kama da dabba ne, dabba wadda ba a ɗora mata takallufin shari'a ba. Yanzu ka shimfiɗa garinka ka shanya a cikin gida, sai akuyar wani ta shigo ta ci ta ci, sai ka samu ta cinye garin, ka shigo ka samu ta ƙarisa shi, ka ce to akuyar nan Allah ya isa, in Allah da za mu haɗu da ke a lahira. Ba za a mata shari'a ba. Gashi ta cuce ka, amma wallahi ba za a mata shari'a ba. Ba wani wanda zai zo ya tsaye da kai da akuya, Ubangiji ya tsaye da kai ga akuya ga kawai yana muku shari'a a lahira. A'a, sai dai kawai abin da za a yi, za a nemo mai akuya don shi ya sake ta ta zo ta ci maka gari. Shari'ar a kansa take, ba akan akuyar ba. Saboda haka abin da aka yi da yaro kankani babu, ba za a masa shari'a ba, saboda ai da za a masa shari'a da ya kamata a ce za a fara tuhuman yaro kankani da ya hana uwarsa bacci da daddare, kuma ya yi ta shurinta, kuma ya yi ta mata ihu babu dalili, nonon da ake son ta bashi, amma duk waɗannan ba shari'a, ba abin da za a yi. Sai dai ita kawai za a ba ta ladan haƙuri saboda haƙurin da ta yi akan yaro. Amma cewa wai yanzu kai yanzu yadda kake da girmanka da komai ka zo ka hana matarka bacci, kai ta zagi, kai ta faɗa, duk abin da ta yi ka ce a babu, kawai kai ta shuri, kai ta, to za ka ɗau alhaki, amma yaron ta ba zai ɗauka ba. Don haka babu wani abin da za a ce wa yaro ƙanƙani wanda bai san hankalinsa ba dan yayi wani abu, yana kama da dabba ce da bata san me take yi ba, a ce wai in ba a yafe masa ba za a tuhume shi. Ba za a tuhume shi ba, sai dai in ya balaga duk abin da ya za a tuhume shi, saboda a wannan lokacin ne alƙalami yake kansa. Na'am.
Malam, mai tambaya na gaba yana cewa, assalamu alaikum malam, mama ta ce ta rasu ana bin ta azumi har na tsawon shekara 6, kuma mu uku ta bari, ya za mu yi wurin rama mata azumi?
Mutum ɗaya ne zai rama azumi, ba taruwa ake a rama wa wani ba. Ana yin wannan abun wanda shi ma bai dace ba. In ka dubi Tambihul Afham, malamai sun yi bayani akan cewa wannan littafi na Tambihul Afham ya yi magana akan cewa mutum ba zai mutu ya bar azumin wata guda, sannan yana da 'ya'ya uku sai su raba goma goma ba. To kenan za a raba, azumin zai kare a kwana 10, shi kuma Allah wata guda ya sa a yi, watan ne zai dawo kwana 10. Wannan matsala ce muhimmiya wadda dukkan masu rama azumi su san da ita. Ina ba ta an bamta, ba kasama bace da za a zo a raba ta tsakanin Wai dangi. A sai a samu wani mutum ɗaya wata guda yana yin azumi, shine ya rama mata azumi. Dan Allah, wata guda ya sa duk mutanen duniya suka yi, ba kwana goma goma suka yi ba. Ko kwana goma goma suka yi?
A da ke ita yi shekara wata 6 na.
A'a. Malam, kai haƙuri mana, ai shari'a muke magana, ba za ka kawo mana da ke ita, da ke ita akan me? Da ke ita ne za mu canza shari'a saboda da ke da ita? Ka daina wannan maganar. Muna gaya maka abin da Allah ya ce ayi ne, abin da shari'a ta ce ayi. Ai abin da yake faruwa, in azumi 6 ne ma, za ka ga wasu sun zo su ce kai ka yi biyu, ni zai biyu. Ba haka ake ba. Iya kwanakin da ta sha su ne ake so. Baka ji Allah cewa fa'iddatun min ayyamin ba? A ƙirga kwanakin, sannan kuma a yi adadin su. To ya za a zo a kwana 2 a gama wannan? Shi yasa Usaimin ya faɗa a cikin littafin sa na Tambihul Afham, ya ce abin da za a yi shi da a samu wani ɗaya daga cikin su ya rama. Kuma dan me wani ba zai sadaukar da kansa ya wata guda ba yana azumi? Abin da ya kamata kenan. An gane? Sai dai idan tun da shekara 6 ne, shekara 6, to wani zai iya yin na shekara guda, amma ya zamanto ba wai wata za a ce to yanzu mu raba goma goma, mun yi na shekara ɗaya, mu sake raba wancan, mun yi na shekara ɗaya, mu sake raba wancan. A'a, sai dai kowa ya saɓi wata wata. Cur wata guda. Kuma abin da ba sa so suke tambayar, ba sa son su yi wata guda suna azumin ne, shi yasa suke wannan tambayar. Ko ka gane maganar? So suke wannan ya goma, wannan ya goma, a ce an gama, to sai wani lokaci kuma sai mu sake yin goma goma. To wannan ba shine hanyar da aka ce ai ba. Dole ka suri wata guda kai mata azumin, sannan shi ma wancan ya ɗauki wata guda, sannan shi ma wancan ya ɗauki wata guda.
Amma malam, za su iya haɗuwa su shida, kowa ya na wata wata ne?
Shi ne ai muka ce wancan ya ɗauki na wata guda, wancan ma ya ɗauki na wata guda, amma na kwana goma goma ba a yarda da wannan, saboda ba hanya ce ta rabuwar ba. Kai ka rama mata na shekara guda ne, shine wata guda. Yawa ya zamanto complete yadda a wannan shekarar duk al'ummar musulmai wata guda suka yi, to kai ma kai wata guda, ba kai kwana 10 ka ce kuma ka yi wata guda ba. Wannan shine abin da ya kamata. Na'am.
Mai tambaya na gaba tana cewa, assalamu alaikum malam, menene hukuncin wadda aka mata auren dole tsawon shekara 2 kuma ba ta son miji? Ya ya kamata ta yi?
A to sai ta koma wajen babanta. Ni ba ni zan faɗi yadda za ta yi. Kuma ta yaya ta yadda har aka yi mata auren dole, kuma yanzu tana tambayar mu ya za a yi, bayan ubanta ne ya auren, ba mu muka yi auren ba, mu za mu faɗi yadda za a yi? Ai an riga an yi. Yawa, da ba a yi ba ne tana neman shawarar mu, sai mu ba da shawara ko? Amma yanzu an riga an yi, to me za mu ce akai? Ko yawa, mutum ne ya zo yana sallah, sai da ya zo zai yi sallama ya tusa ya ɓata sallarsa, sai ya zo yana tambayar ka. Ai komai an gama ai yanzu, duk abin da za a yi an gama. Ko ba a gaya maka ba, sai dai ka san yadda za ka yi. To saboda haka yanzu ta yadda an mata aure, yanzu fa shekara 2 take gaya mana tana gidan, watakila ma an haihu. Yanzu ne za mu gaya mata abin da za a yi? Shekara nawa? Shekara 3 ne ko shekara 5? Shekara 2 ko? Shekara 2 tana gidan mijin kuma ba ta so, yanzu tana tambayar mu yaya za a yi. Ai babanta ya kamata ta tambaya ko? Yawa, amma mu yanzu ai ba mu da abin da za mu faɗa. Kafin a yi ne ya kamata a tambaye mu yaya za a yi aure a musulunci, ana yi na dole ko ba a yi? Amma duk an yi watsi da malamai, sai yanzu da aka yi. Watakila da ta je ta same shi ta ci kuɗi, ta ci kuɗi, da ba za ta tambaye mu ba. Ba mamaki. Yanzu watakila talauci ne ishe su, rayuwar ta yi tsanani, saboda haka yanzu tana son kuma malam ya wata magana ta je ta tada hankalin mutane. Ta fa zauna shekara 2 malam. Wannan duk ba dalili ba ne malam, a daina mana irin wannan abun nan. Mu ba kan kadangare muke da shi ba. Saboda haka in kin tambaye mu ma, kar ki ɗauka kan kadangare muke da shi, mun san abin da ake. In je kin zauna da miji shekara 2, ki zo ki ce mana ba kya so. Shekara 2 an haihu, yanzu kike tambayar mu wai mu ba da shawara ya za a yi? Ya za a yi kuma ki ci gaba da zama? Shekara 2 wasa ne? Kwana 600 ko 700 da wani abu duk kina tare da mutum, an samu haihuwa, an yi komai watakila, sannan yanzu ki zo ki gaya mana mu je mu tada hankalinsa ne ko miya? Ke ma da ba kya son sa kika zauna da shi shekara 2, balle mu da ba mu taɓa ganin sa ba. Tsakani da Allah ba mana.
A wannan a daina mai da mu kamar wasu ba mu san me muke ba, mun san me muke wallahi. Ka san wasu na kallon mu gardawa, ai malamin Arabiya ne bai san me yake, saboda haka komai ma sai a ɗauko a zo ana kallon mu gidadawa. Mu ba gidadawa ba ne wallahi. Ƙarya kake wallahi ka ce mun ba gidaje ne, billahi lazi. Wallahi baka isa ba. Me ka sani na wayewa? Ni da na san saman bakwai, na san ƙasan bakwai, yanzu haka aljanna sai in gaya maka yadda take, kuma in gaya maka yadda duniya take gaba ɗaya, in gaya maka har yadda wutar jahannama take, ka zo ka ce mu wani ba gidaje, kai baka iya bayanin komai ba. A hawa, ka yi haƙuri, ki yi haƙuri kawai ki ci gaba da zama. Eh, ba mamaki yanzu talauci ne ya samu mijin, za ta fake da bata so. Amma malam, a shekara 2 ina rantsewa da Allah, in dai mace ce ba ta so, billahi lazi shi da kansa sai ya sake ta. In dai mace ce ba ta so, baka isa ka zauna da matar da za ta aure ka ba ta son ka, yadda mace ta iya tsiya da iya bata rai da iya bin hanyoyin ɓaci da duk abin da za ta kome ko saduwa, wannan billahi lazi sai ya gaji ya ce mata ta tafi. Wai yanzu ne za ta tambaye mu dan ƙarya, dan ƙarya yanzu wai tana tambaye mu wai ya za ta yi. Zai ki gaba da zama yadda za a yi kenan. Je ka malam.
Malam, mai tambaya na gaba yana cewa Allah gafarta malam, ni ne na yi buɗe baki bayan faɗuwar rana da minti 5, sai wani ya ce min azumi na ya kare. Malam, ya gaskiyar maganar take?
Bayan faɗuwar rana da
mintuna 5.
Bayan faɗuwar rana da minti 5 kuma a ce azumin ka ya kare? To ka tambaye shi hujja, ni ba za ka tambaye ba. Yawwa, don shi ya maka hukunci. Amma mu abin da Allah ya ce mu yi, summa atimmu siyama ila layl, sa'an nan ku cika azumin ku zuwa dare. Sannan manzo Allah ya ce idza aqbala an-naharu hakaza wa adbara al-laylu, idza aqbala al-laylu hakaza wa adbara an-nahar fa aftiru. Zan Allah ya ce idan dare ya fuskance mu haka, aqbala, wuni ya ba da baya babu shi, kawai aftar sa'im. Manzo Allah ya ce mai azumi ya buɗe baki ma an gama. Amma wani ya ce maka bayan ma faduwar rana da minti 5 sannan ya ce azumin ka ya karye, to sai ya gaya maka dalili. Shi ya kamata ka tambaya ba mu ba. Yawa, mu ba ma yin hukuncin da wani yayi, shi ya ce maka azumin ka bai yi ba, to shi ya kamata ka tambaya dalili ba mu ba. Yawa, mutane sai su bar inda hukunci yake, sai zo su tambayi inda ba hukunci. Ai lokacin da ka zo da hukunci sai a ce me dalili, kawo hujja. Ka ce azumi na ya kare, rana ta faɗi yanzu bayan minti 5, me dalili? Dalili ni Allah ya ce mun atimmu siyama ila layli, cika azumi na zuwa dare. Zala ya ce idan dare kawai ya fuskanto, wuni ya ba da baya, shikenan mai azumi ya ci abinci. Sannan kuma yana daga cikin sunnar manzo Allah ta ajilul fitr, gaggauta buɗe baki. Saboda haka dan me kawo dalili, amma sai a bar shi a can, shi ba za a tambaye shi ba, yayi hukuncinsa da ka da jahilcinsa da komai, yayi hukuncinsa, mu kuma sai a ɗauko a zuwa ce za a tambaye mu. Ai ka bar inda tambaya take. Na mu je malam.
Da tambaya na gaba yana cewa Allah gafarta malam, mutum ne ya tsinci kuɗi, kuɗin mutum wanda ba musulmi ba, sai ji ana cikiya sai ya yi shiru. So sai daga baya bayan ya yi amfani da kuɗin sai kuma abun ya zo yana damunsa.
Eh, ai dama in ka ci amana baka bi Allah ba, dole Allah zai sa maka fitina. Ai ba wanda ya ce cin dukiyar kafiri daidai ne. Ba addinin da ya yarda da wannan. Hasali ma ku tsare musu dukiyoyinsu Allah yake magana. Musamman ma kafirin da ba ya kakkai ba, ba tayar maka da hankali yake ba, komai ba. Ka tsare masa amana, ya tsare maka taka amana. Kuma ya tsinci kuɗi, kuma an yi cigiya, an ce kuɗin na wani ne wanda ba musulmi ba, sai ya shiru. Wato shikenan dukiyar wanda ba musulmi ba za ta zama halal a gurinsa, haka yake tsammani. To yanzu Allah ya sa shi cikin fitina saboda ya ha'inci addini, domin ai musulmi shi ya kamata ya cancanci zama mai gaskiya, shi ya kamata ya kyautata ma kafirin da kuɗinsa suka bata in ya ɗauka ya bashi, domin a san addininsa na gaskiya ne. Amma sai ya ki, ya mayar da kansa shi munafiki ne, shi maha'inci ne, mai cin amana ne.
Shi ba zai iya tsare amanar wadda ba musulmi ba, to ba zai taɓa cin nasara ba. Abin da ya ba mu annabi cin nasara, tsare amana ya hatta waɗanda ba musulmai ba. Wallahi shi yasa Allah ya bashi fatuhu Makka, saboda ya tsare alkawari tsakaninsa da waɗanda ba musulmai ba. Alkawari aka yi da shi, yana Madina aka ce masa idan musulmi ya zo Madina za mu riƙe shi, amma idan kafiri ya zo Madina dole za ka dawo mana da shi. Manzo Allah ya wannan alkawarin ya yadda. Ka duba ba, musulmi in ya je Makka kafirai za su kama shi, amma kafiri in ya zo Madina dole annabi ya bar shi ya koma. Aka samu wani aka kama shi a Madina, manzo Allah ya ce ba haka muka yi da su ba, ku sake shi ya tafi. Da wannan Allah ya ba shi cin nasara, sai da ya cika alkawarin da kafiri ya yi da shi. Amma kai yanzu kuɗin kafiri ne ka ɗauka ka samu ke, ina musuluncin ka yake? Da wace ɗabi'a za ka kira mutane? Da wani hali za ka nuna kai nagartaccen mutum ne? Me za ka nuna? Bu'istu ana li utimma makarimal akhlaq. Wace ɗabi'a za ka kira wanda ba musulmi ba da ita? Wani hali kake da shi wanda za ka nuna wanda ba musulmi ba ya sha'awar ka? Samu ɗauka yanzu wannan kuɗin lokacin da ya ɗauka wani kafiri yana kallon sa, ya san ya ɗauka, mai wani kallo zai yi masa? Kallon mutumin banza, maha'inci. To wai yanzu yana tambayar mu, wai yanzu abin yana damunsa. Ai dole dama zai dame ka. Billahi lazi Allah ba zai taɓa baka zaman lafiya ba. Dole Allah ya fitine ka akan wannan, don ka ci amana, ka kuma ha'inci addininka, ka kuma ha'inci kanka. Wannan Allah ba zai baka abin nan ba. Saboda haka abin da zaka yi shine ka ɗauki kuɗin ka mayar wa mai shi, shine zaka samu sauƙi. Abin da zaka yi kenan, don ka san mai kuɗin, ka san wanda kuɗin su suka faɗi, ka ce dan wai kafiri ne yasa ka riƙe kuɗinsa. Haka yi faɗa, kuɗin ba na musulmi ba ne, shi yasa bari ya cinye banza. Allah ya ce ba za ka ci banza ba. Yanzu ya fitine shi da wannan abu. Wallahi ba za ka taɓa samun sauƙi ba, domin cin amana irin wannan ta wanda yake kafiri ne, ka ci amanarsa, to ka ci mutuncin addini, kuma ka zamanto maha'inci, kuma ka ɓata addinin, kuma ka ɓata al'ummar musulmai. Shine in kafirai sun san wannan, to kai kenan duk inda suka ga musulmi sun san maciyin amana ne. Shine ɓatuncin. To Allah ba zai barka da wannan laifin ba, domin wai ba wai laifi ne wanda kai kaɗai ba, ka yi wa musulmai ne, ka yi wa addini, ka yi wa manzon Allah ma wannan, don shi ya umurce ka da ka mayar da amana ga masu ita. Ko da haka baka mayar ba, don haka kana da matsala. Don haka dole ka ɗauki kuɗin ka mayar, ko za ka samu sauƙi a zuciyarka. Amma wallahi in baka mayar ba, ni ina tabbatar maka da cewa har lahira za ka je wallahi baka samu kwanciyar hankali ba. Sannan kuma Allah zai hukunta ka gobe kiyama. Na'am.
Malam, mai tambaya na gaba yana cewa akramakallahu, mutum ne ya kashe ɗan uwansa a bisa rashin sani, shin me hukuncinsa?
A bisa rashin sani ya kashe ɗan uwansa, da gaske ne kuma a bisa rashin sani, wato kuskure kenan. To shikenan, yan uwa za su karɓi diya a hannunsa. Yan uwan wanda aka kashe zai biya diya, sannan zai yi azumi na wata 2 ma Ubangiji. Wannan shine hukuncinsa. Sannan yanzu diya an ce ta kai miliyan 50 ko wani abu dai mai kama da haka, ina ganin diyar Ko kuma raƙuma 100.
51.
Wannan shine abin da zai. Na'am.
Mai tambaya na gaba tana cewa akramakallahu, tambaya ta ita ce, me hukuncin matar da ta yi zina wata ɗaya, bai wuce wata ɗaya ba kuma ta yi aure?
A to mun amsa wannan tambayar ajiya.
Na'am.
Maganar istibra'i ne. Mu je. Ai da gangan suke yi, duk ganganci ne, rena Ubangiji ne. Mutum ya yi zina ya zo yana tambayar kawai saboda rasar kunya. Wala rashin kunya ne malam. In ba rashin kunya ba, ba dan musulmi kai ko dan kafiri yanzu ya san zina ba ta da kyau, saboda duk saƙonni ba inda ba su isa ba. Sannan ka je ta je ta yi zina wata ɗaya da sanin ta ba. Wallahi tallahi za ku gamu da Allah, billahi lazi. Duk wannan izgilin da ake ma Allah za a mutu a same shi. Ranar mutuwa ba mai ɗaukan belinka. Daga an kwakwasa wannan ƙasar aka cusa ka a ciki aka rufe, ƙaryarka ta ƙare. Ba abin da za ka iya yi wallahi, sai kuma yadda aka yi da kai. Son zuciya ne kawai mutane suke da shi. Ka ji mace wai ta je ta yi zina, wai tana ma tambaya.
Ta yi zina. Kuma wani ya zo ya maka sallama a gida, sai ka fito kun gaisa, ya ce wallahi yarinya ce muna nema da ita, kuma shaidan ya shiga ciki, wai sai aka yi kaza aka yi ka ji fa, wai shaidan ya shiga ciki, saboda haka yanzu ya sadu da ita, to kuma suna son su yi aure. Duk wannan ta'addanci ne ake ma Ubangiji, kuma ganganci ake ma Allah, kuma rena Allah ake. Shi yasa duk wannan bala'in da muke ciki yanzu, irin waɗannan abubuwan suka jawo mana su. Dan musulmi ya san zina ba kyau, yar musulma ta san zina ba kyau, da gangan take zina, da gangan yake zina. Dan musulmi ya san luwaɗi ba kyau, da gangan yake. Dan kasuwa ya san cin riba ba kyau, da gangan yake cin riba. Mahukunta sun san zalunci akan talaka ba kyau, da gangan suke yi, ba wai ba su sani ba. Wallahi duk abin da ake an san shi. Ba wani abin da ake yanzu wala runa wai ba a san shi ba, an san shi, da gangan ne ake a rena Ubangiji akai. Shi yasa ake ba Allah abin da ba shi. Matar aure ta kunce ɗanta ta rarrashe shi ya bacci, a yi zina da ita a hotel, kuma ta zo ta ce maka bata sani ba. Suna nan suna shiga hotel ana zina da su. Wani ya zo yana aiki a hotel, yana kuka, ya ce min wallahi malam zan bar aikin nan, ba zan iya ba. Na ce me ya faru? Ya ce malam da matan aure ake zina, kuma mu muke ba da rasit din, a zo a sai ɗaki, kuma musulmi ne yake wannan aikin, ƴaƴan musulmai. Mutum zai zo ya biya kuɗin kwana guda na ɗaki, ya ce dubban suna da yawa, amma wallahi awa 1 zuwa awa 2 ya sake ɗakin shi kyau, saboda ya zo kawai dama ya zo ne ya zina da ita, da ɗanta da goyonta za ta zo ta ajiye yaro a yi zina da ita a tafi. Sannan mutane su zo suna tambayar ka saboda tsabar ganganci, suna ta yi ma kansu izgili. Ai ganganci ne wallahi malam, da gangan ake. Duk waɗannan abubuwan da ka sani ana aikata su, ba wanda bai san ba su da kyau ba. Allah ya hana shan giya, za ka ɓuya ka sha ko ka ajiye a firij ɗinka saboda kai babba ne. Ka zo ka sha ruwa wai ka yi azumi, ka zo ka sha giya da daddare ka kulle ɗakinka, kai ta yin abin da za ka yi a ciki. Matar aure ne tana ji da aurenta ta je ta goyu a bayan wani. Haba jama'a. Sannan yanzu dan annobar corona ta zo, mutane zo su taya mutane kuka kaza da kaza da kaza. Billahi allazi ina gaya maka, wallahi tallahi tsokanar Allah aka yi, Allah ya fushi da mutane. Yanzu ya ce addu'o'in ma baya so, ku je ku yi umrar ma ya ce baya so, a yi dawafin ma ya ce baya so, duk a rufe masa gurarensa, kowa ya je ya yi abin da zai na musifa. Yanzu haka sai ga Allah ya zo ya sa mutane a zo a kulle mutane kuma a hana su taimakon. Duk azaba ce wanda Allah yake wa mutane da sanin Allah, da gangan mutane suka yi waɗannan abubuwa, har Allah ya kai ga yin cewa ya yi fushi. Yanzu addu'o'in kuma baya so, sallar jam'in ma ya ce a daina ta, an kulle masallatai an tafi saboda zunuban mutane. Ba abin da mutane ba sa yi. Yanzu ka shiga kasuwar nan ka ga irin abin da ake. Duk wannan koronar da ake magana wai bai isa mutane su yi a musu wa'azi ba. Hakan din baya wa mutane wa'azi. A hakan din tsadar kaya suke, cuɗanyar ake, cutar ana yin ta, izgilin ana yin sa, duk abin da ka sani ana yi. A hakan din fa ba a daina ba. A yanzu haka din za ga irin gudumawa da ake bayarwa don corona, wasu suna nan a gwamnatance suna cinye ta, suna ƙarya, suna yin abin da suka ga dama. Duk wannan shine wai mutane za su zo su dinga cewa wai wai wani kaza kaza, an yi kaza, an yi kaza. Kowa zai tube ya tube ya daina. Yar musulma yanzu tana tambayar mu, ta yi zina har wata ɗaya, ka ji fa, wai yanzu kuma me hukuncin ta? Tana tambayar mu. Ka dubi wannan abun fa, kafin ta yi zina ba ta san laifin zina ba. Wallahi tallahi malam, malam ina gaya maka, billahi allazi, tsagerancin mu da rasar kunyar mu da ta'annutin mu ga Ubangiji ya wuce da duka ke tsammani. A zamanin jahiliya, Malam Haruna, jahiliya babu addini suka washi zina. Billahi allazi ba addini suka washi zina. Wasansu da zina ne yasa suke binne 'ya'ya mata saboda kada ta yi zina, dan ba sa son zina. Amma mu yanzu da musulunci, yar musulma ta yi zina wai tana tambayar ka. Shi yasa lokacin da aka zo za a yi wa annabi mubaya'a a Madina, Qur'ani ya sauko ya ce wala yaznina wala yaqtulna auladahunna, ya ce kar ka karɓi mubaya'ar masu zina. Wata baiwar Allah daga cikin sahabbai ta ce a tazni hurra, tana tambayar manzo Allah, yanzu a ce mace za ta iya zina? Wai mamaki ma take tukunna da Alqur'ani yake cewa kada a karɓi mubaya'ar ma. Ita mamaki ma take, yanzu ya za ta yi zina, yanzu ya Za ta yi zina? Mamaki take, tana ganin ba zai taɓa yiwuwa ba a hankalinta, a saurinta ba za ta taɓa yadda mace za ta iya zuwa ta ba da kanta haka kawai ya zina da ita ba. Wannan shine abin da take gani. A ta zinar hurra, yanzu ya ta yi zina, ya Rasulallah, yanzu a ce za a samu mace ta ba da kanta ta yi zina? Tana mamakin wannan abin. Aka zo akwai bayi da a jahiliya ake tilasta musu sai sun je sun yi zina sun kawo kuɗi ma iyayen gidansu. Shine abin da Alkur'ani yake cewa wala tukrihu fatayatikum alal bigha'i, kada ku tilasta ƴaƴanku, wato bayinku mata, su ce sai a ce sai an je an yi zina an kawo muku kuɗi. Akwai wacce ta rasa abinci, ba ta da abinci wajen kwanan ta 3 bata ci abinci ba. Wadda zai yi zina da ita ya ce sai ya yi zina da ita zai bata abinci. Ta ce wallahi tallahi da ta yi zina gara in ta fita bayan garin Makka tunda ba mai bata abinci, ta zauna a gindin bishiya har sai ta mutu. Da ta yi zina ba, ba addini, jahiliya ce, babu addini, kuma wallahi haka ta mutu a gindin bishiya ba ta yi zinan ba. Yanzu ke yar musulma ki zo kina tambayar mu kin yi zina wai wata guda, dan tsabar iskanci da tsiya, saboda kawai an rena addini, kuma an rena Ubangiji, an rena Allah, an rena dokokin Ubangiji ake wannan abu. Ƴaƴan musulmai suna nan, matan musulmai da aure, mace tana zina. Ba ga sunan ba a kasuwa da azumin nan da kawai mace ta shigo kasuwa ta zo ka kafa mata kujera a shagon kawai kana sai da blouse ko kana sayar da kayan cosmetics, ka karɓi wayar mace ka sa namban wayar ka, ba matar ka ba komai ba, ba ka dangantaka da ita, dan juriya ka ɗauki kaya ka kai mata gida. Saboda kawai an rena Ubangiji. Ka je ka kasuwan nan ka ga yadda suke cuɗanyuwa, ba kunya ba tsoron Allah, duk musulmai ne, ba wanda bai san wannan ikhtilatin haramun ba ne, duk sun sani, wallahi wallahi sun sani. Saboda haka saƙon ya isa, duk ganganci ne da ta'annuti da ake ma Ubangiji. Shi yasa Allah ba zai bar mutane haka kawai ba, ya turo irin wannan bala'i domin ya mutane wa'azi. So wannan musifa ce. Zaka yanzu tana tambayar mu wai ta yi zina, ba kunya, don rasar kunya da hannunka ka ɗauki wayar ka sa ka yi rubutu da hannunka, da hannunki ka buɗe waya ka yi rubutu, ki yi rubutu ki ce kin yi zina da kanki. Wannan wace irin rasar kunya ne? Wai tana tambaya za ta yi aure. Sai an yi yanzu wata ɗaya ba ta yi istibrai ba, kaga an je an sake kafa wata zinar kenan, an sake kafa wata zinar, tunda wata ɗaya ta yi zina, wata 3 ya kamata ta yi tana istibra'i kafin a ɗaura auren. Yanzu ta ce wata ɗaya an yi kuma an ɗaura auren, zina take yi yanzu ma, zina ce yanzu ma ake. Rasar kunya. Za a je a tarar da Allah, billahi allazi ranar da za a fuskanci Allah tana nan zuwa, ba ta da shakku, larai ba fi ba shakku a cikin ta, za a gamu da Allah. Na sauke. Ci gaba, lokacin mu ya karatu.
Akramakallahu, mai tambaya na gaba ya ce yana so a masa bayani, ya yi wa mutum idan ya yi wa mahaifinsa takwara ko mahaifiyarsa, wai bai kamata yana dukan yaron ba ko da ya aikata laifi.
A wannan ba haka lamarin yake ba. Abin yadda yake shine, ai girmamawa ne yasa aka yi ba, wato aka yi wa shi uba takwara. To duka kuma dama wani abu ne tukunna wadda shi karan kansa ko ka yi takwara ko baka yi ba, akwai mahallin da za a yi duka ko ba za a yi ba. Wasu mahallan annabi ya ambata, ya ce ku umarci yayanku su yi sallah daga shekara 7, idan suka kai 10 fadribu. Kaga a nan maganar duka ya fito. Amma in ba haka ba, ai malaman tarbiyya ba su yadda ma da cewa tarbiyya ake ana tarbiyya, wato ai tarbiyyar dukan mutum ba. Ba a yi wa mutum tarbiyya da duka saboda azaba ce. Yawa malaman tarbiyya sun faffada, sai dai sun ce wani lokaci in buƙatar hakan ta zama tilas to za a iya yi, amma kada ya zamanto shine hali har yaro ya zo ya saba da duka. A'a, a ja hankalinsa da maganganun da za su ja hankalinsa, ba duka ba. Amma in an doke shi ba a cewa an saba ma Allah, sai dai fa dukan ya zama ba cutarsa kai ba.
Wato na dalili ne. So ire-iren waɗannan suna nan. Na'am.
Mai tambaya na gaba yake cewa, malam, me hukuncin saurayin da zai kwana a ɗakin tsirara saboda zafi?
To tsiraici dai ka ji kunyar mala'iku, saboda shi yasa aka ce idan ka zamanto kana fitsari ko kana bayan gida kar ka yi magana, saboda mala'iku suna tare da kai. Kuma mafi rinjayen lokaci an ce ai ba sa rabuwa da kai sai lokacin da tsiraicin ka zai bayyana, saboda wa yursulu alaikum hafaza wa inna alaikum lahafizin. Allah ce akan ku akwai mala'iku masu tsaro, kuma muna aiko mala'iku masu tsaro. Ibnu Kasir kamar ya ce sun kai kusan 300 da wani abu, duk mala'iku ne tattare da kai. Saboda haka ba a buƙatar bayyana tsiraici. Shi yasa ai ko a wajen jima'i ba a yadda kai tajridi ba. Tajridi shine ka tube tsirara, ta tube tsirara, babu wani mayafi tattare da ku, ba a yadda da wannan ba, saboda yana daga cikin ladabin jima'i. Saboda haka ba daidai ba ne mutum ya kwabe ya tsiraici, domin yana tare da mala'iku, kuma mala'iku suna jin kunya. Kuma ya sani lokacin da ya tsiraici to mala'iku sun watse masa. Don haka ba daidai ba ne ya zauna tsirara a ɗaki don zafi, wannan ba gaskiya ba ne. Yawa, kuma komai yana iya faruwa. Yawa, zan faɗi wani abu. Muna makaranta, an gane, mutum yana bacci, galibin mutane, galibinsu idan suna bacci azzakarinsu yana miƙewa ne. Da yawan mutane haka suke, in suna bacci azzakarinsu miƙewa yake. To wani ɗalibi ya ka zo ana kwanciya da safe saboda wannan zafin, shi ma sai ya zo ya yi irin wannan kwanciyar, shikenan sai azzakarin shi yana motsi, sai kuliya ta taho da daddare, da ta ga abin yana motsi ta ɗauka bera ne kawai ta cafke shi, yi ta ihu. Da ya fara ihu sai ta sake ta gudu don ta tsorita. Eh, to saboda haka ina gaya masa ya daina garajen haka, da zai iya yiwa kuliya ta shigo ɗakinsa. Yawa, saboda haka shi Allah in ka ga ya sa maka abu akwai hikimomi iri daban-daban. Yawa, bai yadda cewa ka yi tsirara ka kwanta ba, bai yadda ba. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ya tsare. A lokaci yayi malam, saboda za mu je jana'iza. Muna fata Ubangiji Allah ya karɓi abin da muka yi, wanda muka yi daidai Allah ka ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya tsare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Azumi sai aka ce mata ba bashi, ba bashi kenan, ba za ta biya ba. Dan Allah ta jima ba ta yi azumin ba, shin malami in za ta biya guda 30 za ta yi ko kuma?
To ta yadda kenan akwai bashi.
Daga baya ne ta gane cewa Na'am.
Ta yadda akwai bashi kenan. To idan ta yadda akwai bashi, ko ma bata yadda ba akwai bashi, ko ta yadda akwai bashi ko ma bata yadda ba, shi Allah yana bin bashin, tunda ta sha azumi saboda haihuwa, Allah yana bin ta bashi. Shi yasa jiya ma mun ambata mutane su daina zuwa suna gaya wa mata abin da bai dace ba, don za a halakar da su a banza. Ki sha azumi sannan wani ya ce miki ba bashi, kin sha kuma azumin ba, ai hankali ma ba zai yadda cewa ba bashi ba, tunda ka sha baka yi ba ne, kuma wani ya fito ya ce maka wai ba bashi. Ka san abin da wasu ke gani wai cewa kai kuma waye da har zaka bi Allah bashi, ka isa ne? To Allah ne zai ke bin ka bashi yanzu, ba kai ne kake bin Allah bashi ba. Ya kamata a gane maganar da ake yi ta banza ce, cewa Allah ne yake bin ka bashi, ba kai ne kake bin Allah bashi ba. Ko ba a gane ba? Masu cewa kai ka isa ka bi Allah bashi, a'a baka isa ba, amma Allah ko ya isa ya bi ka bashi, saboda ya farlanta maka ibada kuma baka yi ta ba. Kuma yana ma ya ce idan kana da uzuri ka sha saboda uzurinka, to idan uzurinka ya gushe karama ka biya ni. Qada'u ya kira shi, shine bashi. Qada annabi ma da ya zo cewa fadainullahi aula an yuwaffa, bashin Allah shi yafi cancantar a biya, don haka akwai bashi. Kalmar ba bashi ma kuskure ne, akwai ta, don manzo Allah ya ce akwai bashi. To shikenan yadda za a yi a biya shine idan wannan azumin ya shekara ne ba a biya shi ba har wani Ramadan din ya zo ya same shi, to za a biya azumin kuma za a hada da ciyar da mudu. Wannan shine duk azumi ɗaya in an kai shi sai an ba da mudu. In 10 ta sha za ta rama azumi 10 kuma za ta ba da mudu 10. Sannan idan bai kai wata shekarar ba, bai shekara ba azumin, yanzu ne za a biya shi, to.
To kawai za a biya yawan adadin azumin ne. Kuma musulunci bai tilasta mata sai ta yi shi a jere kamar yadda aka yi Ramadan ba. Za ta iya yin biyu ta huta, kuma wata rana ta biyu har ta ƙare goman ta, in goman ne. In ma nawa ne har ta ƙare haka za ta rinka yi tana huta. Ba wanda ya ce sai ta bi, don ba kafara ba ce, ramuwa ce. Na'am.
Mai tambaya na gaba tana cewa, malam, gidana yana gaban masallaci, shin zan iya bin su sallah?
Ba zai yi ba. Ai liman, ai ladan ma baya wuce, ai mamu baya wuce gaban masallaci. Baya wuce gaban masallaci. Mamu duk inda yake a baya yake. Saboda haka kuma bai yiwa. Mace abin da aka ce ta yi shine ta yi sallah a ɗakinta. Wannan shine babbar darajar ta wanda manzon Allah ya bata. Ba wai sai ta zo ta bi abin nan ba. An gane? Ai wata ta tambayi manzon Allah, manzon Allah ya ce ki yi sallah a ɗakin ki ya fi miki. Hatta wannan tarawihin da da ake fita, mata suke fita su yi sallah a ɗakin su shine yafi musu alheri. Wannan shine abin da annabi ya zaba musu. Amma za ka ga saboda kankan ba da san wane ne sai an fita, wasu na son su haɗu da wasu, wasu na son a ga cewa su ne, wasu na sai ma masallaci wani lokaci ya dawo wajen buga waya da wajen WhatsApp. Haka kawai ake haɗuwa ana sallah, shi liman yana can yana ta karatu, su kuma suna WhatsApp. Sun zo sallah. Sallah zaki ko daga alamtara kika haddace zuwa nasu, ki rinka maimaita kawai kina sallah su. Allah duk abin da yake bawa mai tahajjud sai ya baki. Hasali ma kin fi daraja a wannan gurin a ɗakin ki. Wannan shine, saboda haka mata su sani Allah ya shar'anta musu ibada su yi ta da sauƙi, su yi yadda Allah ya ce su yi. Da haka ta yi sallah a ɗakin ta shine ya fi mata. An gane? Wannan shine abin da ya fi.
Karwaka Allah, mai tambaya na gaba yana cewa, assalamu alaikum malam, ni ne na sami raka'a ɗaya a sallar isha'i, sai na kawo raka'a ɗaya a bayyane, na zauna ne tahiya. Sauran raka'o'i biyun zan kawo su a bayyane ne ko kuma zan kawo ɗaya a bayyane ɗaya a sirrance?
To kafin mu amsa akan fitar mace sallah kuma, akwai kuma abin da annabi ya ce, idan matarka ne ta ce za ta je, to kada ka hana ta. Amma in bata ce za ta je ba, to ta yi sallah a ɗakin ta kawai, wannan ya fi mata alheri. Amma in ta ce za ta je, saboda hadisi annabi ya ce la tamna'u ima Allahi masajid. Yasa Sayyidina Umar ya ce ni ba zan ce ta je ba, amma idan ta ce za ta je to zan bar ta ta je. Yawa, wannan kuma ya kamata shi ma namiji ya sani, in mace ta ce tana son zuwa masallaci, akwai masallacin mata, za ta je ta yi sallah, to ba za a hana ta ba. Wannan ko da juma'a ce misali, akwai gurin mata, ko sallar farilla ce, ba za a hana ta ba. Ina fata an fahimta. Yawa, kaga mata ba su zuwa jana'iza, amma akan wannan in suna masallaci aka kawo jana'iza za su yi sallar jana'iza kuma har yanzu su ma, amma ba sa zuwa jana'iza. Amma idan masallaci inda nasu yake kuma aka ce za a yi sallar jana'iza suna ji, to za su iya bin sallar jana'iza. Ina fata an fahimta, wannan shine ƙarin bayani. Sannan kuma batun cewa mutum ya samu raka'a ɗaya a sallar isha, zai iya idan ya tashi ya kawo ɗaya mai fatiha da sura ko, sannan sai ya zauna ya yi tahiya. So biyun idan ya tashi zai kawo su a sirrance ne. Wannan dai shi ne bincike mafi kwari cewa zai kawo su a asirce, saboda sallah sun ce ba a fara ta daga ƙarshe, ka gane, sai daga farko. Don haka raka'a ɗayan nan da ya samu wanda ita ce ta ƙarshe a gun liman, to shi kuma ita ce ta farko a gurinsa. Ka fahimta? Saboda ba a faro sallah daga ƙarshe, ba a yi. Ina fata an fahimta. Yawa, saboda haka idan yayi ya kawo mai fatiha da sura ya zauna ya tahiya, to biyun da zai kawo, zai kawo su ne a matsayin asirrance, don su ne na ƙarshe a gurinsa.
Tambaya na gaba yana cewa, malam, menene hukuncin zunɗe?
Eh, zunɗe azaba ce, shi da hukuncinsa. Ubangiji cewa wailul li kulli humazatin lumaza, azaba ta tabbata ne, ba cewa aka yi a fasiki ne, a kafiri ne, a wane ne, a kawai azaba ta tabbata akan wanda ya yi zinɗe. Ka gane? Azaba ce ta tabbata a kansa, saboda haka shi ne hukuncinsa. Don haka abin da zai yi, ya yi ƙoƙari ya yi tuba, kuma tun da ya shafi haƙƙin wani ne, to ya ce mai wanin ya yi zinɗansa, to sai a samu gafara. Amma in ba a samu ba, to wannan rikicin yana nan ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashin alkiyama. Na'am.
Mai tambaya na gaba malam yana cewa, malam, mu ne aka kira mu aikin tafiya, training din tafiya aikin soja A cikin watan azumi, shin za mu ajiye azumin mu ne ko kuma da azumin za mu training sakamakon wahalar?
A shi dai Allah ya ɗora masa ya yi azumi, waye kuma zai sauke masa? Wanda ya kira shi training shi zai sauke farillar Allah? Kowa zai sauke masa? Mu da agunmu ba zai samu sauƙin cewa wai ya ajiye azumi ba, zai samu ba. Wannan azumin Allah ne ya ɗora masa, saboda haka dole ya yi azumi. An gane? Ana samun irin waɗannan kurakuran, wasu har 'yan bol ma ana musu wai fatawa za su je su buga bol. Akan me? Ka sauke farillar Ubangiji akan wani aikin banza wanda za ka iya mutuwa, me za ka gaya ma Allah? Wannan wajibin Ubangiji ne, saboda haka ni ba ni da wata fatawa wai da zai iya ajiye azumi, ba ni da ita. Abinda na sani, wajibi ne ya azumin Allah, domin azumin ya same shi a halin da ake baligi ne shi, mai hankali ne shi, an gane, lafiyayye ne shi, ba mazaunin gida ne, ba matafi ba ne. Waɗannan su ne sharuɗa da suke hana mutum ya yi azumi. Amma training ni ban san shi ba, baya cikin abin da manzo Allah ya ce zai hana ka yin azumi. Ban san wannan.
Akaramakallahu, mai tambaya na gaba yana cewa, malam, abin bayani akan wanda suka yi zina kafin aure.
Mun gama wannan shi ma matsalar ne.
Shin auren yana nan lafiya lafiya?
Ban ya za a ce su yi zina auren yana nan lafiya lafiya? Mace ce aka yi zina da ita, kuma aka zo aka ɗaura mata aure ba istibra'i ba, ai ba ma auren. Sai ta istibra'i sannan ake samun auren. Wannan shine. Amma idan aka raba tsakanin su, ta yi istibra'i jini uku, sannan aka zo aka ɗora musu aure, wannan daidai ne. Amma zunubinsu yana nan, sai sun tuba ma Allah. Amma in an yi zina ne, wani lokaci za a ga cewa a yi zina ko ana washe garin ma za a ɗaura aure. Wannan in an yi to ba auren ma tukunna, an haɗa su ne su je su yi ta yin zina su yawa. Ko kuma ta samu ciki a zinan, to sai ta haife cikin, sannan shine ta gama istibra'in wannan zinar. To in an ɗaura musu aure babu laifi. Kin ga dukkan su kowa fasiki ne. A wanda ya je zina da yarinya kam ai fasiki ne, ita ma kuma fasika ce. Saboda haka fasikai ne guda biyu suka haɗu. Shi yasa a ra'ayin Aisha kuma su ya kamata a ce su zauna su istibra'in sannan su yi auren, tunda ita ta san shi mazinaci ne, don ta ga ya daɗe in ya fita kar ma ta yi wani tunani ya je gurin wata ne. Ita ma kuma in ta fita ta je ta daɗe kar ya damu, saboda ya tunda ta yarda da shi tun farko. Saboda haka kada kowa ya zargi kowa, su jefa su kai ne kawai su zauna su a haka. Amma in suna son halaccin zaman to sai an yi istibra'i. Kana neman mace kam ta yarda da kai kayi zina da ita, wani sika take da shi in ka samu wata ba za ka yi da ita ba? Kuma kai wani sika kake da ita in ta samu wani ba za ta yi ba, tunda ta yarda da kai? A wani ba za ta iya yarda da shi. Shi yasa a ra'ayin Aisha tace to irin wannan idan ta yi istibra'i shi ya aure ta, dan duk inda ta tafi ta daɗe kare zarge ta, duk inda shi kuma ya tafi ya daɗe kar ta zarge shi, saboda kowa ya san kowa, dama suna yi. Ka fahimta? Amma dai dole sai an yi istibra'i in ana son kai aure, dole sai an yi istibra'i. Yawa, ko da wasu cewa suke suna cewa za a iya ɗaura auren amma kada su samu saduwa sai ta gama istibra'i. Ala ayyati halin dai ba za ta iya halattuwa ba a gare shi sai ta istibra'i. Ko su masu ra'ayin za a iya ɗaura auren bayan an yi zinar amma ba zai iya saduwa da ita ba sai ta gama wancan istibra'in zinar. Ka fahimta? Shi da jini uku. Wannan shi ne ka'ida. Allah ya sauke.
Akramakallahu, mai tambaya na gaba yana cewa mutum zai iya auren ƙanwar ya dukkan sa kenan, ƙanwar matar baban shi?
Eh to ai wannan ba ta cikin waɗanda aka ce muharramat. Akwai mata sun kai wajen 12 wanda musulunci ya kasa su daki-daki. Akwai waɗanda dangi ne yake sawa, akwai waɗanda auratayya ne yake hanawa a aure su, akwai wanda kuma wasu abubuwa ne suke shigowa su zamanto ba za su bari a auren ba. So ba ta ciki. Saboda haka ai ba wai kanuwa ce, ka gane? Kanuwa ce, ba wai a'a yar matar baban shi ba ne ko yar wane ne ba. Wannan duka zai iya yiwuwa a auren, ba matsala ba ce.
Mai tambaya na gaba yana cewa, akramakallahu, mahaifinmu ne ya rasu ya bar mu mu uku.
To ba a raba gado ba, sai ɗaya daga cikin mu ta yi ridda. Shin za mu raba gadon da ita?
Idan ta ridda, ya tabbata cewa ta yi ridda, ai ba za a bata gado ba, saboda manzo Allah ya ce babu gado tsakanin wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba. Saboda haka ita ba musulma ba ce, don haka ba za a bata gado ba. Amma idan riga an raba, ta tafi da rabonta ta ridda, to wannan kuma rabon ya riga ya tafi. Wanda shari'a ba a cewa je a kwato wannan ka. Amma yanzu tunda ta ridda ba a raba ba, to maganar ridda ba zai sa a gaji kafiri, ba zai gaji musulmi ba, musulmi ko ba zai gaji kafiri ba.
Wannan kuma yana cewa, akramakallahu, tambaya ta ita ce, ko menene ma'anar suna Humaira?
Humaira. Humaira shine ma'anarsa shine ana cewa humur. Humur shine farin abu ko ja. Humaira kuma ana cewa yar karama fara. A gane?
Na'am.
Yawwa, saboda ya ji an ce kuzu nisfa dinakum min hadhihi al-humaira, ko ku karɓi rabin addinin ku daga wannan yar jar yarinyar. Manzo Allah ne yake kwatanta Aisha da haka. Saboda cikin matansa ita tafi yarinta, an gane, kuma ita ce mai fiqhun addini, tana da ilimi sosai, saboda haka a karɓa daga wajenta. Humaira da yana nufin ja.
Na'am. Malam, mai tambaya na gaba yana cewa, akramakallahu, tambaya na, ina jinin al'ada kwana 6, amma kwana 3 nake yi da jinin, amma wannan ruwan kasuwan bai zo min ba, zan iya yin sallah kuma ɗau azumi?
A to ai wannan dubul cewa yayi yawa. Tana haila kwana 3, sannan yanzu ta ce ta yi kwana 6. To kwana 6 na me? Akwai tanakudi a cikin magana. Ka ce mana ta ce mana tana haila kwana 3, to amma yanzu ta yi kwana 6 a kan me? Tunda al'adar ta kwana 3 ne. Akwai dubulbulcewa a cikin tambayar. Akwai abin da bata fito da shi wanda ya kamata mu fahimta ba. Ka gane? Tunda ai abin da ta ce tana haila kwana uku uku ne, amma yanzu sai ta yi kwana 6 ruwan ƙasa bai zo mata ba. Haka take nuna ko? To kaga kenan ai kwana ukun da aka ƙara a kan me?
Tana yin kwana 6, sai ta yi kwana 3, kuma kasuwa bai zo mata ba, kuma ya ɗauke.
A haka tambayar take? Ko kuma kai ne kamata tambayar?
Haka tambayan ta.
Ok, haka ta nuna ko dai kai ne kamata haka?
Ba ni na wanda haka ba, kawai kallon.
To, wato kwana 6 take.
Take.
Yanzu sai ya ɗauke.
Sai ta yi 3 kuma ya ɗau tsaya, kuma ruwan kasuwa wannan ɗin bai zo ba.
Wannan ƙasa ɗin bai zo ba. Wato ta samu kamar ragin kwana 3 kenan a cikin jinin. So wannan malamai suna da ra'ayi akan cewa duk lokacin da jini ya ɗauke tsawon waɗannan kwanakin za ta yi wanka, za ta yi ibada. Sai dai idan ya dawo to ya nuna cewa bai tafi ba tunda ba a samu wannan ƙasa ɗin ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, wannan mai tambaya na gaba yana cewa, malam, fatan alkhairi, ni dai na yi aure watanni 6 da suka wuce. Matsalar da na samu shine gaskiya ni ina son soyayya, amma shi mijin nawa ko oho yake yi da ni.
To wannan matsala ce wacce take faruwa a gidaje iri daban-daban, domin saboda ba a san menene rayuwar auratayya ba.
Don wai da ƙarshe ma ta rubuta ita ta riga ta gaji da zama.
Eh, dama ai mutane akwai mazaje da yawa da suke gajiyar da mata da yin aure. Akwai su suna nan, saboda wani namijin haka yake kamar ganjigaga, baya tabuwa. Wato shi kawai haka yake, kurnu ne, duk inda ka taba shi fushi kawai. Ba shi da wata walwala da matarsa za ta samu. Duk wani abu da ka sani na wanda zai bata kwanciyar hankali ba zai yi mata ba. Wanda shi kuma aure an gina shi ne akan sha'awa da holewa, akan haka aka gina shi. So abin da ya kamata a yi shine, yawanci waɗannan irin mutane suna buƙatar training. Sai an musu training sannan a musu aure. Me idan ba a musu training ba, to za su yi ta wahalar da mace ne. Ita mace tana buƙatar ƙauna kuma tana son burgewa. Ita ko ado ta yi, in baka ce yayi kyau ba, to sai ku samu matsala da ita. Ko da haka in ta yi ado, me yasa sai ta rinka tambayan ka, wato na yi adon ma ni ko magana. Mace ko kwano ta sa maka abinci mai kyau, to tana buƙatar ka yaba cewa yau kuma ya na ga kaza, kwanan nan haka sabo, kai wallahi kaza da kaza.
To ita mace yar a burge ne, asalinta haka take. Awa man yunasha'u ne fil hilya, an kage su ne a cikin ado da son burgewa. To idan ta rashin dace ta samu wani irin miji haka yana nan, wato kamar karago, ka san shi karago bai da gaba bai da baya, saboda haka yake kawai, kuma gashi da taurin tsiya. Dan sai ka yi ƙoƙari zaka tauna karago. Idan an samu irin wannan namiji kuma mace tana da buƙatar sha'awa, to wallahi da dama abin da yake jawowa wato mutuwar aure a wannan gurin. Kuma wani lokaci ma za ka ga cewa wasu matan har sun tsufa, amma wallahi ba su san daɗin auren ba. Wallahi har sun tsufa duk ba su san daɗin auren ba. Saboda shi aure ba wai ƙololuwar saduwar ce kaɗai ba, a ba shi ba ne. Shi yana buƙatar zamantakewa ta hanyar raha, ta hanyar wasanni, ta hanyar kamba mata ita matar haka, ita ma kuma sai ta yi wa mijin haka. Ai shi yasa ake cewa tatajammal wa anta tatajammal, ta yi ado kai ma ka yi, ta yi tsafta kai ma ka yi, ta yi fara'a kai ma ka yi. Abin da ake buƙata kenan. To yanzu ka ga wata 6 ne, yaushe aka je auren? Tana ganin har auren ya ishe ta. Kuma da yawa, wallahi da yawa ina gaya maka, aure suna mutuwa saboda irin wannan, saboda ko kaɗan ba zai iya bata dama ba. Akwai namijin da baya iya ba wa matar shi dama duk abin da ta zo. Kai shekara kusan 7 nan ko ya fi ma 7, an yi darasi aka koya wa mace yadda za ta zauna da miji. Sai ta je tana son ta yi practicing a cikin gidanta. Sai mijin ya ce mata wallahi bai san iskancin banza, kuma ba shi za a zo ana yi ma kinibibi irin wannan ba, shi za a zo a nuna ma kinibibi, za ki zo kina mun wani abu daban, to wallahi ban san iskanci irin wannan. Ita kawai ta ga ya kamata yanzu zai fita ta rungume shi ta masa kiss, ya ce ke ni za ki fara makaruwanci da iskanci a nan? To kaga irin wannan shirme ne. Shi kuma ya ita kuma ta koyi karatu, saboda haka yanzu za ta raka shi har waje ta sumbance shi, ta masa kiss, kuma ta masa addu'a na ya tafi. Sai da ba ta yi, yanzu karatu ta samu na zamantakewa, tana son ta gyara mijin, kawai sai ya balle ya ce shi bai son iskanci. To kaga yanzu wannan karatun yana nema kuma ya dawo wani abu daban. So haka mata da dama sun samu kansu akan wannan. Wannan yawanci zaka samu har waɗanda suka karatu duk ana samun irin wannan, har gidajen yan boko ana samun irin wannan. Sai ga mace ba ta samun shauƙin mijinta, sai dai kawai ya tara mata ruwan juice da wane ne da wane ne, shikenan, ga indomie, ga wane ne, ga kayan obalti. A to ba su ba ne ai obalti, ka gidansu ma tana sha. Akwai obaltin da ba za ta samu ba sai ta zo gidan, sai a wajenka. Duk irin waɗannan suna nan. To amma mutane sai su zo su kwadarance. To yanzu kaga tana ce mana gaba ɗaya auren ya fita a kanta. To son samu ya kamata a samu mijin sai a yi consulting nasa in zai karɓa. Wannan shine abin da ya kamata. Ita mace tana buƙatar wannan lallabin, shi yasa halittar jikin ya zama daban-daban. Wato ita an yi ta da irin sinadarin da aka yi ta saka, kai kuma an yi sinadarin da yake jikinka, duk da cewa fatar jikinka da naman jikinka yana da ƙwari, yana da ƙarfi, ita kuma nata bai da ƙwari. To Allah connection ɗin da yayi tanadin hakan yayi saboda a samu daidai haɗuwar. An gane? In duk laushi da laushi ne ba zai kai ba, ba zai yiwu ba. So shi yasa Allah yayi abun a haka saboda a samu fahimtar juna. Kuma gaskiyar magana, kaga annabi har masallaci ma in zai je yana yin kiss. Don Aisha ta ce kana yuqabbiluni wa huwa sa'imun, yana azumi ma manzo Allah baya hana shi wa matarsa kiss, baya hana shi kuma ya zauna yayi wasa da dariya da ita, baya hana shi yayi duk abin da za a yi. To amma yawancin mutane zaka samu ba haka suke ba. Wani ma cewa aka yi wai sai sare kafar matar yake, shi yana son saduwa da ita ba zai ma nuna mata saduwa yake so, kawai in ta zo sai share kafafuwanta shikenan, in ta fada gidi to shikenan. Kaga wannan kamar dabba ne ai. Kuma manzo Allah cewa yi kada ku zo wa matanku kamar yadda dabbobi suke zuwa. Kuma dabbobi ma ai suna nasu salon ne, suna nasu salon ne. Ah, yanzu ba kana jin taure ba yana ta ihu da daddare? Ai wannan fafa fafa din da yake ta yi yana ba ta dama ne don ta samu nishadi. Akwai wasa a ciki, su zagaye anguwa a guje, a motsa jiki, a yi komai. Don kai duk baka sani ba, kai kana kallon su kamar wani abu suke. Abin da yake shine yana ba wa matar shi nishadi kafin a kai ga abin da za a kai. Amma kai sai ka zamanto wani dolo haka kawai shikenan, wani abu haka Hatta jaki da kake gani ana guje-guje, duk wannan gudun da ake yana daga cikin salo da suka ɗauka. Ai hatta dabbobi, ko kadangare ne sai ya gama zagaya ta yana rawun ɗinta, akwai abin da yake bata. Amma kai manzo Allah ce kar kai irin waɗannan abubuwa ya zamanto kawai ka zo ka afkawa mace kamar dabba haka, ba daidai ba ne. So akwai buƙatar dai mazaje su gyara, su kuma mata su bi matakai, saboda ita mace ita ce matakin farko wanda Allah ya halitta, kuma ita ya kamata ta ɗauki matakan wato yadda za ta yi da mijinta ta rinka shawo kansa. Shi yasa aka yi ta da salon jiki irin nata, da salon magana irin nata, da salon tafiya irin nata. Ai kaga hatta Usaimin yayi wata fatawa da aka tambaye shi akan yan rawa, ya ce a tara mutane ana kiɗa ana rawa ne, ce haza haram. Yace amma idza kanat al mar'a yani ma'a zawjiha, gani, ya ce idan mace ne da mijinta haka kawai ta tsaya ce ta karere a gaban sa shi da ita, ya ce haza la ba sa bi, ya sa la ba sai ya ce babu laifi. Amma kaga rawa akan titi haka, ya ce wannan haram. Amma da ya zo kan wannan sai yake cewa in dai mace ce da mijinta kuma za ta yi rawa ta motsa jikinta duk inda za ta motsa ta masa shi da ita, ya ce la ba sa bi. Saboda su sun san rayuwa, malami ne shahararren malami a duniya, ya yi rubuce-rubuce iri daban-daban, amma ka ga yadda yake fassara rayuwar aure. Amma kai kana nan baka san komai ba, kuma in an gaya maka bayi za ka yi ba. Kawai yawancin wasu mazajen suna fifita sha'awarsu ne kawai a lokacin da sha'awarsu ta motsa. Shi sha'awarsa kawai ya biya ma kansa buka. Ba ga ko hukuncin azalo ba cewa aka ba a yadda ka fitar da maniyinka a waje ba sai da izinin matarka, saboda watakila ita burinta sha'awarta bai gama sauka ba. Ire-iren waɗannan suna. Na'am.
Akramakallahu, mai tambaya na gaba tana cewa mijinta ne baya son gaskiya, kuma koyaushe in ta gaya ma kawo masa aya da hadisi sai ce ya su yi faɗa wa daidai wannan lokacin. To daga ƙarshe dai take cewa yake faɗa mata baya buƙatar gaskiyar nata, in kuma ta takura shi za su iya rabuwa, kuma ayyukan da yake ba na kirki.
A to mutumin da zai fito ya ce baya son gaskiya ai shaidani ne. Ai shaidan kadai shine ya ki gaskiya a fili, amma shi ma sai da ya kuka ya nadama. Dan sai da ya zo in ya ga dan adam yayi sujjada ya ce oh dan adam yayi sujjada za a bashi aljanna, ni kuma an ce in yi sujjada na ki za a kai ni wuta, saboda ya ki gaskiya. To akwai mazajen da Allah yake jarraba su, wato jarrabawar shine sai Allah ya fitar da gaskiya ta hannun wanda baka tsammani. Wanda kake son ya gaya maka gaskiya sai Allah ya ki kawo shi ya gaya maka gaskiya. Sai Allah ya ɗauki matar ka mai da ita mai gaya ma gaskiya ko ɗanka, saboda ya jarraba kai ga za ka karɓi gaskiya ko kai ma za ka zama shaiɗan ba za ka karɓi gaskiya ba. Irin wannan yana faruwa. Duk inda gaskiya ta zo a wurin kowaye karɓanta ake, matarka ce ko ɗanka, mahaifinka ne ko ba mahaifi, duk wanda ya gaya ma gaskiya kamata ya yi ka karɓe ta. Yana daga cikin abin da muka ambata shekaran jiya cewa abin da yake sa zuciya ta zama busasshiya an rufe ta, kin karɓan gaskiya. Wannan yana daga cikin abin da yake sa ba za ka abin nan ba, zuciya za ta zamanto an yanke ta an shafe ta. To saboda haka a madadin ta ce cewa sai ta ci gaba da gaya masa gaskiya kuma za a rabu, to abin da ya kamata matakai ake ɗauka. Idan ita in ta faɗi gaskiya ba zai yadda ba, to ta gaya ma wanda yake ganin take ganin zai in an gaya masa gaskiya zai yadda, to sai ya gaya masa gaskiya. Ta wannan hanyar ake bi sai a gaya masa gaskiya. Ka gane? Ta wannan hanyar ake bi. Ko dai ta haɗa shi da mahaifinsa, ai mahaifinsa kan ba zai ce zai rabu da shi ba dan ya gaya masa gaskiya. Ko ta gaya ma waliyinsa, ko wani abu mai kama da haka. Duk waɗannan ya kamata a ce an bi ta hanyoyinsu don a gaya musu gaskiya. Ina fata ka gane. To wannan shine abin da ya kamata, matakin da ya kamata ta ɗauka, tunda ita ai yare na ta ne. Akwai wanda yake ganin matarsa bata isa ta gaya masa gaskiya ba. To wannan kuma ba shine zamantakewa ba. Ba shine zamantakewa ba. Kowaye yadda kai zaka dora ta akan daidai, kai ma in kai kuskure ya kamata ta dora ka akan daidai. Duk waɗannan ana yi. Na'am.
Mai tambaya na ƙarshe tana cewa akramakallahu, mace za ta iya zuwa a duba. Mai tambaya ta ƙarshen tana cewa akramakallahu, mace za ta iya zuwa a duba mata domin samun miji na gari?
Waye ya duba mata? Za ta zama kafira kenan. Duk wanda ya je gurin ɗan duba kafiri ne.
Duk wanda ya je gun dan duba kafiri ne. Saboda haka in za ta zama kafira, sai ta je ta zama kafira. Yawwa, ya duba mata ta aura, ta zama kafira, ta mutu ta shiga wuta. Mai yasa ba za ta yadda da manzon Allah ba? Bayan manzon Allah ya ce ta yi sallah, ta yi addu'a, ta roƙi Allah ba ta miji na gari. Shi ma mai duban ƙarya yake, ba kallo yake ba, kawai gurnani yake na banza. Saboda haka baya halatta, kuma duk wanda ya je gun dan duba kafiri ne, inji manzon Allah. Wannan shine kawai, Allah ya tsare. Na'am. Shi kenan, muna fatan Allah Ubangiji ya karɓi abin.